أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. A cikin darasin fikihu, tambayoyi da amsa, mai tambaya yana cewa: لو كان جهاز الجوال يتحوى على قراءة أو أسماء الله عز وجل والمعصومين عليه السلام ودخل به بيت الخلاء، فما الحكم في ذلك؟ Idan ya zamana mutum a system ɗin kwamfutar shi ko a system ɗin wayar shi, a cikin application ɗinsa ko kuma abubuwan da suke kayan waya ɗin, akwai Alƙur'ani wanda ko kuma akwai application na sunayen Allah ko sunayen ma'asumai ko wani abu wanda yake ƙunshe da al'amarin Ƙur'ani ko al'amarin Allah azza wa jal, sunayen Ubangiji tsarkaka da sunayen ma'asumai, sannan sai ka shiga da ita gurin da zaka gudanar da uzurinka, inda zaka sauke hajarka, kamar banɗaki da sauran guraren da ake biyan buƙata. Menene hukuncin haka? Amsa: Ya juzu, babu laifi, ya inganta, ma lam yakun hatkan idkalul jihazul madhkur ila baitul khala, matuƙar bai zama na cewar akwai cin mutunci ba, ba ka shiga da wannan waya ɗin ba ne don ka ci mutuncin Allah ko ka ci mutuncin Ƙur'ani ko ka ci mutuncin ma'asumai da sun kasance akwai application ko akwai karatuttuka ko akwai wani abun da hotuna da sauransu. Ba ka shiga ba ne domin cin mutunci na Allah da Alƙur'ani da ma'asumai ba. To babu laifi don ka shiga da ita, misali aljihunka ko a hannunka, ka gudanar da uzuri kuma ka fito, matuƙar babu cin mutunci da tozarci a cikin shiga da ita banɗaki ɗin. Athani, na biyu shine al-istibra, yadda za ka yi istibra'i. Akwai istibra'i bil bawl, akwai istibra'i bil karaqat. Istibra'i bil bawl shine yayin da mutum ya fitar da mani, to zai istibra'i ne ta hanyar bawali, yin fitsari. Yayin da kuma mutum bai ba mani ya fitar ba, zai istibra'i ne ta hanyar a tun zai kamo can ƙarƙashin azzakarin shi ya riƙa fitarwa, yana matsowa, yana matsowa, yana matsowa har ya zo bakin shafa, bakin asalin wannan azzakari ɗin, kayan azzakari ɗin, ya kuma matse, ya matse, ya matse, ya fita. Wa hunaka nau'an min al-istibra: al-istibra'u bil bawl min makhraj al-mani, wal istibra'i bil karatat at-tis'a lil khuruj al-bawl. Istibra'i ya kasu kashi biyu. Akwai wanda istibra'i ne za ka yi da fitsari ta yadda ya kasance dan ka fitar da mani, da kuma wanda za ka yi da matsewa matsewa har ka fitar da ruwa, ka fitar da duk wani abin da ya saura daga cikin azzakarinka sau 9. Fama hukumu man karaja minhu mani ولم يتبول ولكنه أمل بالكرقات وخرجت منه رطوبة مشتبه بها? Menene hukuncin wanda mani ya fita a tare da shi? Mani ya fita, ka yi jima'i ne da matarka ko kuma ta wasu hanyoyi da hanyoyin da mani ke fita, sai kuma ba kai fitsari ba, kaga ba kai istibra bil bawl ba.
Sai dai ya aikata abin da hukunci ne na fitsari, ba hukunci ne na mani ba, shine ya yi karɓar tis'a ɗin nan, ya matso, ya matso, ya matso, ya matso, ya gama, sannan sai wani abu ya fita, ruɗuba, wani damshi, wani haka dai abu ya fita daga gaban shi wanda yake mai kamanni sun ɗan yi zubi na mani haka. To menene hukuncin shi wannan mutum? Amsa: iza kana ba'dal ghusl, in har ya kasance bayan ya yi wanka ne wannan ruɗuba ɗin ta fita, ya idul ghusl alal ahwat wujuban, zai dawo ya maimaita wannan wanka ɗin a ihtiyati na wajibi, saboda wankan shi ya ɓaci saboda bai yi wazifar shi ba. In kuma kafin wanka ne, daman me ya kamata ya yi? Sai ya yi wazifarsa. Wazifarsa shine ya yi bawali, ya yi wazifar bawali, sannan sai ya wanka, shikenan. Bayan wanka kuma to dole zai dawo ya sake wanka, domin wankan shi bai yi ba, saboda wannan abin da ya fitar, ruɗuba ɗin nan, mani ne, saboda bai sauke wazifar da take kan shi na yin istibra'i bil bawl ba qabla al-ghusl. Mai tambaya na gaba yake cewa: Yukraju minni ahyanan sa'il shaffaf indama aqra shay'an masiran. Yake cewa wani lokaci mani yana fita mini, ko kuma wani sa'il, wani ruwa haka yana fita a tare da ni, amma ruwa ɗin yana iya transferring, yana iya shafan wani guri haka. Ruwa ne wanda zai iya tashi daga inda ya fito ya taɓa misali suturar shi, daga suturar shi kuma zai iya tsatsowa yayin da yake karanta wani abu wanda yake tasirantuwa, misali rubuce-rubuce ne ko kuma littafi ne ke karantawa, novels, a cikin shi akwai abin da yake zai iya tayar masa da sha'awa. To sai ya riski gurin da sha'awarsa za ta iya motsawa, sai ya ji wannan ruwan yana fita a tare da shi. Wa ahyanan biduni isaratin, wani lokaci kuma ba tare da ma da wani abin da ya karanta wanda yake zai tasirantu da shi ba, kamar yana karanta wani rubutu ne wanda cikin shi akwai abubuwan da suka shafi tayar da hankali da sha'awa ba. To wani lokaci babu ma wannan ɗin. Kama law qamat bi halaqatil ana, kamar wani lokaci idan na tashi zan ɗan yi askin gabana, zan aske gabana daga na samar da tsafta, to sai wannan ruwan sai ya fita ba tare da wani tasiri na rai da zuciya wanda zai iya motsa sha'awa ba. Fama hadha sa'il, to shi wannan sa'il ɗin, shi wannan ruwan da ya fito, a menene hukuncin shi? Menene shi wannan ruwan? Amsa: as-sa'il madhkur, shi wannan sa'il ɗin da ka ambata da yake fito maka ta hanyar ta'asir au bidun ta'asir, fi fardi su'al, a bisa yadda kai wannan tambayar, ma lam ya'lam kaunihi maniyan mahkumun bi tahara. To matuƙar ba yana da yaƙini ba ne, ba shi da ilimi akan kasancewar wannan ruɗuba ɗin, wannan sa'il ɗin da ya fita mishi ba maniyi ba ne ba, ba shi da ilimin kasancewar shi mani, to ana masa hukunci ne da hukuncin mai tsarki. Fi ma iza kana al-insan qad istabra'a ba'da al-bawl, matuƙar idan ma ya, more especially ya zamana cewar musamman ɗan adam ɗin, mutumin lokacin da ya fitsari ya yi wannan wazifar tasa, sai kuma daga baya sai wannan ruwan ya gangaro masa, to babu komai a kan shi. Wa in lam yakun qad istabra'a ba'da al-bawl kana najisan. Idan kuma mutum bai yi wannan istibra'i din ba bayan bawali, to.
To najasa ne, sabida ruwa ne wanda ya gangaro baka sauke wazifar da take kanka ba. Wa mubtilan lil wudu law kana mutawaddi'an, sannan kuma yana ɓata alwala matuƙar mutumin ya kasance mai alwala. Don haka ana masa hukunci ne da hukuncin najasa, zai wanke shi ne ya kuma sauke wazifar da take kan shi. Mai tambaya na gaba yake tambaya yake cewa, hal alkaratatul ba'dal bawl wajib am mustahab? Shin yin wannan matsewa ɗin da gogewa da fitar da abin da ke cikin azzakarinka wajibi ne ko mustahabi ne? Amsa: mustahab. Shi mustahabi ne a ƙashin kansa, walakinnaha zu fa'ida, sai dai yana da matuƙar fa'ida. Misali, shara'a taharatu rudubati, yanda aka shar'anta wato ainihin ka tsarkake duk wani ruɗuba, duk wani damshi da yake tare da kai, mashkukatul lati yuraha ba'da zalik, wanda kake da shakka bayan ka gan shi. To bisa wannan ne ya sanya shi kansa wato ainihin karakat ya zamto mustahabi, amma mai ƙarfin gaske, wanda rashinsa na ɓata wanka, rashinsa na ɓata alwala. In abin da ya shafi wanka ne kamar mani, yana ɓata wanka. In abin da ya shafi alwala ne kamar fitsari, iya ɓata alwala. Mai tambaya na gaba yake cewa, ma hukumul ifrazatul lati takhruju min mar'ati min haisu tahara aw najasa? Menene wannan ruwa ɗin da ke gangarowa yake wacce mace take fitar da shi? Menene wannan ruwa ɗin da mata suke fidda shi a ta ɓangaren tsarki ko ta ɓangaren kasancewar shi najasa? Shi akwai ruwa da mata suke fitar da shi sai ya jiƙa musu gaba, ya jiƙa musu sutura, wata da sha'awa, wata babu sha'awa, wata kuma za ka samu mafi yawa da sha'awar ya fi fitowa. To shi wannan ruwan menene hukuncinsa ta ɓangaren najasa ko kuma ɓangaren kasancewar shi mai tsarki? Al-ifrazatu allati taraha al-mar'a ma lam tayaqqan annaha baulun aw mani aw dam takunu mahkumun bi tahara. Shi wannan ruwa da mata suke fiddawa a gabansu ya jiƙa su, wanda suke kallon shi, matuƙar ba ta da yaƙinin kasancewar shi fitsari ko mani ko kuma jini, tahkum za ta masa hukunci ne bi kaunihi tahara tahir, za ta masa hukunci ne da kasancewar wannan ruwan a matsayin mai tsarki ne. Takun mahkumatun bi tahara, za ta masa hukunci ne kawai da kasancewar shi mai tsarki. Da haka bai kasance in dai ba ta da yaƙini a bisa sharɗin shi ne, ba ta da yaƙinin kasancewar shi fitsari, ba ta da yaƙinin kasancewar shi mani, sannan ba ta da yaƙinin kasancewar shi jini, to ya kasance a matsayin tahara ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.